الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallama ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar rayuwa da lafiya da dama da yake ba mu muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Usman bin Affan, a wannan anguwa tamu ta anguwar Rogo 'yan Zuma, inda muke karanta wannan littafi mai albarka, Khuluqul Mu'min na Dr. Mustapha Murad alaihi rahmatullah, wanda littafi ne da mun sha faɗa yana koyar da mu ɗabi'u kyawawa na musulmi, wanda ake so duk ɗabi'ar da ka ji an karanta to ka yi ƙoƙari ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya baka dacewa wajen aiki da ita. Muna nan cikin ɗabi'a ta 19, ita ce alƙana'atu, wadatar zuci. Mun karanta, mun yi majalisi kusan huɗu a ciki. Yau kuma shine majalisinmu na 143, wanda ya dace da 28 ga watan Muharram, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1448. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana dace cikin abin da yake mai kyau, ya kuma ba mu ikon aiki da shi. Abin da yake kuskure ne, muna roƙonka ya Allah ka sa mu fahimce shi, mu kuma fi ƙarfin zukatanmu wajen ƙaurace masa. Abin da muke ƙoƙarin ganewa, Allah ka ganar da mu. A wannan ɗabi'a ta wadatar zuci, yana da kyau mu ƙara fahimtar ta da kyau cewa akwai fa bambanci tsakanin wadatar zuci da kuma girman kai, domin suna kamanceceniya da juna. Ka gamsu da iya abin da Allah ya baka, baka roƙi wani ba daban, tare da jin cewa ka gamsu da Allah Maɗaukakin sarki ya fifita da yawa a kanka, ka kuma yadda da wannan, ka kuma sallama. Saɓanin ka ƙi yadda da wannan, baka roƙan ba, kuma kana nuna kai ka fi ƙarfin ka roƙan ne, ko kuma wadatar da wani Allah ya masa kai baka yadda ba, kana ganin cewa yanda ya samu kai ma dole zaka samu, hatta kai ka ga rashin samun nutsuwa da kwanciyar hankali da faɗi tashi, wanda ba shi ne kuma yake kawowa ba. Ganin daman Allah ne yake ga dama ya baka, in bai ga dama ba, ba zai baka ba. Malam ya ba mu ayoyi da hadisai da maganganun magabata, inda kuma ya sarƙafo wasu bayanai na masu hikima da fasaha wajen bayani game da abin da ake nufi da wadatar zuci. Za mu ci gaba insha Allahu ta'ala daga inda muka tsaya. Malam ya ce wani mai hikima yana cewa: ya ghafilina afiqu qabla ba'thikum wa qabla yu'khadhu bil aqdami wal lumami, wal khuluqu wal khalqu qad shughilu wal hashru jami'uhum wallahu talibuhum bil hilli wal harami, wa qad tubdi li ahli al hashri kulluhum wa'du al ilahi min at-ta'dhib wan niqami, wa kullu nafsin lada al-jabbari shakhisatun la yantiquna bila ruhin min ar-rahim. Wannan bayani shi ma bayani ne da yake nuna muhimmancin mutum ya san halin da yake ciki da kuma irin matsayin da Allah ya ajiye shi, ya yadda da wannan. Yace ya gafilin, ya waɗanda suka gafala, ya ce afiqu qabla ba'thikum, ku farka.
Kafin Allah Maɗaukakin Sarki ya tada ku yawmal qiyama, wa qabla yu'khadhu bil aqdami wal lumami, kafin lokacin da Allah subhanahu wataala zai ɗauke ƙafafu daga dukkan wasu buƙatu, daga dukkan wasu abin da zai kai ka ga zarge-zarge. Wal khalqu qad shughilu, ga mutane nan sun shagala, kowa ya shagaltu da neman duniya. Wal hashru jami'u, kuma akwai lokacin da Allah zai tada mutane gaba ɗaya ya tambaye su akan abin da suka shagaltu da shi. Wallahu talibuhum, ya ce Allah zai tambayi kowa bil hilli wal haram, abin da ka nema na halal da wanda ka nema ta hanyar haram. Saboda haka ka ya rage na mutum wace hanya zai bi ya tara duniya, wace hanya kuma zai bi ya kuɓuta a wajen Ubangiji subhanahu wataala. In ya ga dama ya nemi halal, in ya ga dama ya nemi haram. Kowanne Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa ɗan adam dama. Shi yasa da yayi ɗan adam ya tsara shi, ya bashi hankali da tunani, sai bazo masa rayuwa da abu mai kyau da mara kyau. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan ya gwada ku waye zai fi tsayawa yayi aiki mai kyau. In nema zaka yi, zaka taƙaita da halal, ko kuma ƙafarka za ta zame ka nemi haram. Kowanne za a tambaye ka yawmal qiyama, zaka gani kuma za a ce maka ta yaya ka samu. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Yace wa qad tubdi li ahli al-hashr kulluhum, wanda aka tara dan adam da duk wata halitta da aka tara a yawmul hashr, ranan tara jama'a, ranan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce zai tada mutane ka gansu sun tashi ashtatan, kala-kala ta kowane lokaci. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtata liyuraw a'malahum. Ranan da Allah zai tada mutane ka gansu a warwatse, ga sunan burjik tun daga farkon duniya har yanzu. Idan kana kallon yadda ake aikin haji kaga ɗan adam na iya wannan zamanin kaɗai, wallahi wani in ya je aikin haji yawan jama'an da ya gani kawai yake rikicewa, kaga ya zautu ya zama kamar mahaukaci saboda ruɗewa. To ina ga kuma tada mutane ranar tashi alkiyama da za a tara mutane tun zamanin Annabi Adam, lokacin da ba wani ɗan adam da zai iya baka tarihin daga lokacin Annabi Adam zuwa yanzu ya kai shekaru kaza, ba wanda ya isa ya baka wannan ƙididdigan tabbas. To in har na iya zamanin ka, na zamanin naka ma fa na wani wuri ne, wani ɓangare. Yanda kake gani a garinku an tafi hajji, jama'ar garin baka ga alamar raguwa ba, to haka fa kowace ƙasa, haka kuma ake taruwa, haka kuma ake haɗuwa a wannan wajen. Iya wannan taron yakan rikita bawa, ya girgiza shi, ya ruɗe. To ina ga kuma ranar tashi alƙiyama, ranar da babu wanda zai saura a doron ƙasa sai an tara shi a wannan wajen. Kaga kuwa akwai tashin hankali, akwai firgicin da mutum bai isa ya sawwara shi da ƙwaƙwalwarsa ba. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake jan kunnen mu, yake nusar da mu game da irin wannan al'amari. Ke ranan da za a tada mutane, wa'adul ilahi min at-ta'zibi wan niqami, alƙawarin Allah zai bayyana ga bayi, imma wasu a azabtar da su, wasu kuma a musu ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ga dama. Wa kullu nafsin ladal jabbari shakhisatu, a ranan ne zaka ga kowane ɗan adam a gaban Allah ya tsaya yayi tsuru-tsuru. La yantiquna bila ruhin min ar-rahim, ba su isa su yi magana ba, Ba wanda ya isa ya yi magana, kuma ba wai an cire musu rai ba ne, a kowa da ransa. Yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwajan wa futihati as-sama'u fakanat abwaba wa suyiratil jibalu fakanat saraba inna jahannama kanat mirsada. Wannan tsari ne na Allah, haka ya ga dama, haka kuma abin zai faru. To ashe kenan ka duba abun duniya da zai rikita ka, ka riƙa jin damuwa don baka same shi ba, inda za ka tuna cewa yawmul qiyama abun tambaya ne, abun bincike ne, ashe ba za ka so ma ka tara ba, balle kuma har ya ɗaga maka hankali, balle kuma har ka soma tunanin me za ka ce wa Allah subhanahu wa ta'ala game da wannan abin da ka tara. Shi sa yawmul qiyama za ka ga manya-manyan masu kuɗi suna fatan ina ma su ne waɗannan talakawan, saboda talaka zai zo binciken da za a masa ba yawa, haka zai koma ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba tare da ya tara wani abun duniya ba. To an zo masa hisabi, hisabinsa kaɗan zai zama. Amma an ka tara da yawa, to kowane ƙwandala sai an tambaye ka ya ka samu, kuma sai an tambaye ka ya ka kashe. Amma da ke ɗan adam bai tuna wannan, yakan shagala, sai ka ga ya manta, ya ruɗe da tarawan, wani ma har ya mutu bai tara ba, kuma ya wahal da kansa bai yi wa Allah bauta ba. Allah ya kare mu. Wani mai hikima kuma ya ce, ayyuhal mar'u inna dunyaka bahrun. Yace ya kai ɗan adam, ka sani cewa duniyar kan nan tamkar kogi ne, muwajjihun tafihun bila fala ta'manuha. Yace kogi ne da yake tinkaro ka, kuma cike yake da ambaliya. Yace fala ta'manuha, kar ka amince da ita. Kamar kai ne ka zo bakin kogi kana son tsallakawa, kuma a yi ruwa ka ga yana ambaliya, yana wato wani irin juyawa, kai ba sai an gaya maka ba, ka yi ta kanka, domin zai iya hallaka ka. To haka wannan duniyar. Wa sabilun najati fiha, hanyar tsira a duniya kuma, ya ce mimbarun, ya ce wani mimbari ne, kamar wani tudu ne. Wa huwa akhdhul kafaf, ka gamsu da ɗan abin da Allah ya baka a duniya, wal qutu minha, da ɗan abin da zaka ci. In yau ka samu iya abin da Allah subhanahu wataala ya azurta ka, zaka iya ci ka sha ba tare da ka yi bara a wajen wani ba, ba tare da ka bi gidajen wani ba, ba tare da ka ga mutum kana bin sa ya baka ba. Allah ya wadata ka da abin da zaka ci ka sha, ka bauta wa Allah. To wannan shine tsirar ka ga duniya. Da ka wuce wannan, to ya zama maka bala'i kuma. Amma ɗan adam bai san haka ba, ko yana gafala da wannan. Allah ka kare mu. To bayan malam ya gama kawo waɗannan misalai duka, sai kuma ya ci gaba da gaya mana cewa wa min alqana'a, yana daga cikin wadatar zuci, al-ya'su mimma fi aidin nas. Al-ya'su mimma fi aidin nas. Me al-ya'su? Ka ƙosa, ka ƙoshi da abin da ke hannun mutane. Wancan farko da muka yi ta magana, ka wadatu da iya naka wanda Allah subhanahu wata'ala ya baka. To in ka wadatu da shi, to zai haifar maka da me? Da ƙoshi da abin da ke hannun mutane. Ba za ka ga na wani ka ji ya ma baka sha'awa ba, balle ka ji kana so. Nakan da ka gamsu da shi, to ka tsaya a iya nan. Da zaran ka so kuma leƙen na jama'a, to ka raina naka kenan. Sai ce ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wa sallama faqal ausini. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamun wasiya, wa aujiz, kuma wasiyar ka yi ta karama, yar gajeruwa, wacce zan riƙe, wacce zan riƙa tunawa akai akai, wacce za ta amfane ni. Yanzu mutum nawa ne zai je ya samu wani malami ya ce wallahi malam, na zo ne ka ban shawara, a na zo ne ka gaya min abin da zai amfane ni. Wallahi da yawa sai dai ka je ce maka ya zo ne a masa addu'a harkokinsa su ci gaba.
Abubuwansa su faɗaɗa. Amma ya masa wasiya ya ji tsoron Allah, ya zai tuna Allah, ya zai gana da Allah, ya ƙarshensa zai kasance, me zai haɗu da shi a lahira? A shi yana ga ai wayansa da dabararsa sun wadatar, kuma su ɗin bari ya roƙi malam ya mai addu'a Allah ya mai kariya da su. To Allah ya sauƙa. To magabata da suka san meye duniya kuma ba ita suka zo yi wa hidima ba, sukan samu masana. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan je wajensa, a zamanin tabi'ai sukan je wajen sahabbai, a zamanin a'imma sukan dubi tabi'ai, ce ku ne kuke kusa da zamanin sahabbai, a ku ne kuke kusa da zamanin da aka yi da manzon Allah, gaya mana wani abu da zai amfane mu duniyar mu da lahirar. Wallahi da yawa da wuya ka ji mutum ya ganka ya tsai da kai ko ya kira ka ko ya zo ma ziyara ya kawo maka wannan zance: meye zan kiyaye duniya ta ta min kyau, lahira ta ta min kyau, wace wasiya za ka min, wace nasiha za ka gaya mun? To bai zon ba ma ka ɗauko darasin ka zo mai da shi, ka zaunar da shi ya saurara ma bai da wannan lokaci. Shi kawai ya je ya ɗau wayarsa yana daddannawa ya fi masa, ya je ya zauna yana irga me yake wucewa a titi ya fi masa, ya je yana lissafin kuɗin wasu da suka riga suka yi suka wadata suna can cikin linƙayar arzikinsu, shi yana nan yana lissafa nawa suke samu, yana nan yana lissafa a wata zai samu kaza, yana nan yana lissafa wani fa bai ma san kuɗinsa ba. To kai me naka a ciki in ya sani da bai sani ba? Amma da ke Allah subhanahu wataala haka ɗabi'arsa take, in ka manta da shi sai ya mantar da kai, abun ma da zaka amfana ma sai ya mantar da kai. Shi sa Allah ya ce wala takunu kallazina nasullah fa ansahum anfusahum. Kar ku zama irin mutanen da suka manta Allah, ba su ma san dan me Allah ya halicce su ba. To wallahi Allah zai mantar da su hatta abin da zai amfane su ma mance shi suke. Sai kaga wata dama ta zo masa mai ƙarfi, amma sai Allah ya mantar da shi, sai abin ya kubce sai ya tuna. Me yasa? Ya manta Allah. Nasullaha fa nasiyahu. Sun manta Allah sai Allah ya mance da su. Allah ya kiyaye. Allah kada ka sa duniya ta shagaltar da mu mu mance dan me aka yi mu. To wannan mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ka mun wasiya, kuma wasiyar ka mun yar karama, ba mai yawan da zan je ina ta tunani akai ba ko in kasa riƙewa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alayka bil ya'si mimma fi aidin nas fa innahu al-ghina. Kai iya ƙoƙarinka ka wadatu da abun mutane, ka daina kwaɗayin abun mutane, ka daina hangen abun mutane. In yau aka ce wani baya gari ya zo, to kar ka je ka tare a ƙofar gidansa, ya san da kai ko bai san da kai ba. In kana da kima, kana da daraja a gunsa, da kansa zai neme ka. Don haka kar ka zama mai miƙa hannu a abun mutane. Wannan fa innahu al-ghina, ya ce wannan wadata ce. Wa iyyaka wat-tama' fa innahu al-faqru al-hadir. Yace kar ka zama mai kwaɗayi. Kwaɗayi talauci ne na yanzu, talaucin yanzu ne da ya halarto ka ya same ka. Idan ka zama mai kwaɗayi, to kamar ka buɗe wa kanka ƙofar talauci ne. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya talauta shi ya tsaya yake gaya wa Allah, to Allah zai ɗauke masa talaucin ko nan kusa ko a nan gaba. Amma da zaran ya jarabce ka da talauci, ka je kana gaya wa mutane, ka gaya ma wannan, ka gaya ma wannan, ka gaya ma wannan, bal ma ka mai da shi hanyar nema kamar shi ne sana'arka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai saukar maka da talauci har abada. Duk abin da zaka samu, ko da a zahiri kana samu, to amma Allah zai jefa maka talauci a idanunka ta inda ko nawa ka samu ba za ka gamsu da shi ba, ko nawa ka tara ba za ka daina barar ba. Masu bara nawa ne za a gaya maka sun yi kuɗi da barar kuma amma ba su daina ta ba? Saboda me? Saboda zuciyarsu ta mutu.
Sun yadda cewa su zubar da mutuncin zukatansu da fuskokinsu don su samu duniya, kuma wannan bala'in shi zai bi su har lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya mai da bara sana'a, to ya rage nashi, ko yayi da yawa ko yayi kaɗan, gaushin wuta yake roƙa, wanda kuma zai ƙone masa fuska gobe kiyama ya tashi ƙwarangwal. Ita kiyama tashi ake kala-kala, mutane za su tashi kala-kala. Ranar da Allah zai tada mutane shine ma'anan ashtata, kala-kala. Wani kaga yayi paralyze one side, wani yana gani ya tashi makaho, wani fuskarsa ba nama, wani gashi nan dai kala-kala. Kisa magabata suka ce da zaran an tada alkiyama ka ganka lafiyar kalau, duk gaɓaɓun jikinka lafiyar su lau, to alaman nasara ce ita ma. Allah ka taimake mu. Sannan ya ce masa wa salli salataka wa anta muwaddi'. Ya ce duk lokacin da ka zo sallah, to ka riƙa yin sallah tamkar daga ita ka koma ga Allah, kamar malakul maut ne a kanka yake ce maka idar in ɗauke ranka. Yau inda kowane ɗan adam zai san yaushe zai mutu, to da za ka samu ya fi kowa inganta ibadarsa da jaddada alaƙarsa da Ubangiji subhanahu wata'ala. Amma sai Allah cikin luɗufinsa ya ɓoye wa bayinsa sanin yaushe za su koma gare shi, don kowa ya zama cikin shiri. Kowace gaba ta rayuwa ana mutuwa, don a nuna maka gabar da kake ma kana iya mutuwa kenan. Idan kai yaro ne baka yi aure ba, yara nawa suka mutu? In kai saurayi ne yau kai aure, angwaye ne, wani ma ana angwancin sai mutu. Kai kila ma ka ɗan ɗana zaman auren ka ji shi, wani to bai ɗana ba ma. In kai babba ne ka tara yara, manya nawa suka mutu? Balle tsofi, dama su ake karantawa mutuwar ma, su ake ganin ma za su mutu. Kisa yaranka kullum tunaninsu yaushe za ka mutu su ci abin da ka tara. In mata ne da kai, kullum matanka su suke tunanin kai ne za ka mutu su ci gado. Da mata da 'ya'ya ba sa taɓa kawo cewa wai su za su mutu. Shi yasa Allah ya ce inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahzaruhum. A cikin 'ya'yanku da matanku akwai makiya, makiyanku ba sa son ku. Kwanan nan wani ya rasu fa, wallahi ya tara kuɗinsa, amma wai saboda ciwo ya yi tsanani za a fara masa dialysis, ana tunanin ai duk wanda aka zo mai dialysis asara ake. Matarsa ta ce wallahi ita kawai za ta riƙa mai addu'a, ba za ta biya wannan kuɗin ba, addu'a za ta riƙa yi, ai ba zai tashi ba. Kuma Allah ya jarabce ta bai tashi ba, ya mutu. To irin ire-irenta masu tunaninta har murna za su mata, kai kin fa yi tunani, kin yi hange, da yanzu an ba wa 'yan asibiti sun cinye. To wannan fa matar ka fa kenan da ka kawo ta from nowhere, ka ɗauko ta kake mutunta ta. Wasu kuma mai gidansu ne ya rasu, aka zo ana tunanin inda za a wanke shi, dukkansu ba wanda ya iya ba da falanta a wanke mai gidansa. Wata kuma amma falon nashi, wa ita damuwar ta kafet ɗin falon kar a jiƙa musu. To don haka in kana da kuɗi, wallahi ka dage ka yi aikin Allah da kuɗinka. Wa'annan da kake tunanin zaka barwa ba ta kai suke ba. Kaɗan ne za ka samu cikin ‘ya'yanka ko matanka suna tafiya tare da kai, suna ƙoƙarin ku gudu tare ku tsira tare. Shi yasa za ka ga yau in kana da kuɗi, kayi kayi da ‘ya'yanka su yi sana'a ba za su yi ba. Kawai fata suke ka mutu su ci banza. Su ba su kawo mutuwar a kansu ba. To kuma Allah subhanahu wataala ya ajiye mutuwa a kowane gaba. Mutum nawa ne ka je gaishe shi a jut, yana fama da kansa, yana wayo wayo, sai ka dawo ka ji kawai mutum ya tafi. A satin nan wani yake ban labari, wallahi ya ce wani ne suke jinyar mahaifinsu, aka kira shi a waya. Yaya Alhaji? Ya ce wallahi muna jiran lokaci ne kawai. Saboda me? Duk alamun mutuwa ta bayyana masa. To wallahi wannan da ya amsa wayar, kwanansa 3 da amsa wayar ya rasu. Alhaji kuma sai da ya yi wata 6 A wannan jinyar kafin ya rasu. Saboda haka lamarin na Allah ne. Don haka ko me kake yi, ka riƙa yi a gaɓar kana jin zaka mutu kawai, don ba a shawara. Wani gun da baka taɓa zuwa ba, ila dama taku ɗaya ake so ka yi a gun ka mutu. Wani zai zo ya ɗebe ka, zo ka raka ni, kuma ka je ka raka shi. Mutum nawa suka mutu a rakiya? Saboda Allah ya rubuta sai sun je gun so ɗaya a rayuwa, kuma da sun je sa su mutu a gun, baka isa ka ce babu ba. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar. In ajali ya zo fa, wallahi ba jinkiri, sai an tafi. Ya rage naka. Shi yasa ake cewa ka riƙa tuna mutuwa kullum kullum. Wani yau kana mai zancen mutuwa zai ce baka iya hira ba, kai kawai ana zaune sai ka riƙa kawo mutuwa. To me kake so a kawo ma? A kawo ma duniya, a kawo ma zancen alatu, wane ya samu kaza, wane ya yi kaza, wane ya shigo gari, wane ya samu, duk irin wannan kake so ka mutu da buri, kana hango shi. Kai ko nan Allah bai rubuta maka za ka samu komai ba, sai dai kai ta wahala. To ka riƙa sallah, duk sanda ka ce Allahu akbar a gaban Allah, ka riƙa jin cewa kila fa ba zan sake sallah ba, kila sallah ta kenan, kila wannan ma ba zan idar ba. Amma ka zo ka ga mutane suna sallah, musamman masu bin liman, wani har a idar bai san me aka yi ba. Wallahi da yawa da za a idar da sallah a yi sallama, ka ce ma wani sallan nan da muka yi liman me ya karanta ne a raka'a farko, wallahi wani ba zai gaya ma. Me yayi a raka'a ta biyu ba zai gaya ma ba. Wani har a idar, sai an idar ma ya riƙa mamaki, ah, in fa sallar nan ta mun sauri. Saboda me? Saboda kwakwalwarsa ba ta sallar. Shi Allah Allah yake a masa ya fita kawai. Allah ya sauƙa. Yace wa iyyaka wa ma ya'taziru min. Yace ina jan kunnanka da duk wani abu da zaka ba da uzuri. Me uzuri? Ce in mutuwa ta zo maka ka riƙa fatan a baka lokaci. Musamman kana da kuɗi, ana ce maka kai aikin Allah, kai aikin Allah. Wallahi da malakul maut ya zo, abin da zaka fara neman a baka dama kenan. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Dan me? Fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Allah ka bar lokacin yi sadaka. Allah zai ce a gaya masa walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ya ce walan tanfi al-istimrariyat, nafiyun ne mustamir, ma'ana ba zai yiwu ba ne, ba za a taɓa ɗaga ma ƙafa ba duk gatanka. Inda ana ɗaga ƙafa da an ɗaga wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da an ɗaga wa bayin Allah waɗanda suka ƙara rayuwarsu suna wa Allah bauta. Amma lokaci ne in yayi sai an tafi. Wannan wasiya guda huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa kenan. Ka ƙoshi da abin mutane, kar ka zama mai kwaɗayi, ka zama mai yin sallah tamkar mai bankwana, sannan ka guji ranan uzuri, ka guji ranan a baka uzuri. Yi amfani da dama kenan. Duk dama yi amfani da ita, kar ka yi wasa da ita. Ba wata dama da za ka ce bari jinkirta zuwa lokaci kaza. Wa qala Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, ya bunay, idza talabta al-ghina fatlubhu fi al-qana'a fa innaha malun la yanfad, wa iyyaka wat-tama' fa innahu faqrun hadir, wa alayka bil ya's mimma fi aydi an-nas fa innaka lam tay'as min shay'in illa aghnaka Allah ta'ala anhu. Wannan ɗaya daga cikin magabata shi ma irin yanda suka koya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka suke wa ƴaƴansu. Yau wa ya taɓa zaunar da ƴaƴansa yake karanta musu rayuwa? Balma sai dai ka riƙa angiza su su nemi duniya don ka huta. Shi ma a nan wata matsala ce. Kaga mutum wai ya damu 'Ya'yansa su zama wani abu, shi burinsa kawai su ɗauke masa ɗawainiya ya dawo ya huta. Alhali ba mai ɗauke ma wani ɗawainiya, kowa ɗawainiyar kansa yake yi. Allah ya gaya mana, nahnu narzuquhum wa iyyakum. A wani wajen narzuqukum wa iyyahum. Kowa Allah ne yake azurta shi. In ba su zo ba, kar ka ji tsoron zuwansu, da kai da su Allah ne mai baku. In sun zo, kar ka tsane su, da kai da su Allah ne mai baku. Amma muna fahimtar wannan? Ba ma fahimta. Kullum a rikice muke. Yau an kai zamanin da ana yin wa'ad al-khafi. Al-wa'adul khafi shine mutum ya kashe 'ya'yansa tun ba su zo ba. Ma'ana mutum ya riƙa ba wa matarsa maganin kashe ƙwayoyin ɗa in an shigar da shi mahaifa, ko kar ma ya shiga, wai dai kar ya zo duniya. Shi rashin zuwansa shine hutu a gunsa. Yana ɓata wa kansa lokaci. Inda zai yi tunani sai ga wani bai yi aure ba, bai da kowa, kuma a wahale yake. Ba auren, ba nauyin kowa, a gigice ma yake. Kai ko sai ga ka da 'ya'ya, ga ka da iyali, ga ka da komai, kuma a nitsa kake. Mutum nawa ne ba yi da kowa yake zuwa ya roƙe ka? Wannan bai zama ma darasi wai? Yana garari fa a titi, bai da kowa, kai bai da ma ɗaki, amma gunka zai zo ka bashi kuma ya ce sha. Amma kai kana nan a gigice kuma wai kana tunanin 'ya'ya sun dame ka, iyali sun dame ka. Wannan ai kiyasi ne mummuna. Allah ya sauƙa. Shi yasa darussan rayuwa suna nan a jikinmu, a tattare da mu, amma sai mu makance da gangan, sai mu zama irin waɗanda Allah ya ce lahum a'yunun la yubsiruna biha, ga su da idanu amma ba sa gani. To Sa'ad bin Abi Waqqas yake wa ɗansa wa'azi, ya ce ya bunai, ya kai ɗana. Kira da ya bunai akwai alamar jawowa a jika da ƙauna, ya fi ka ce ya ibni a Larabci. Kamar kiran uba ne, ya abati, ya fi ka ce ya abi. Shi Larabci yana da salon maganganu da kaji in ka iya su, an san wannan a halin tausayi ne, an san wannan a halin kaushi ne, an san wannan a halin lumana ne, wannan tashin hankali ne, wannan kaza ne. Hatta yanayi, duk Larabci na da kalmominsa daban-daban. Don haka ya fi kowane yare faɗi a duniya. Shi yare ne mai yayyankuwa, kalma ɗaya sai ga an yayyanka ta kashi-kashi. Allah ya sa mu dace. Ko a magana da mutane, in ka auna da Turanci da ake tinƙaho da shi, shi Larabcin za ka yi magana da mutum ɗaya kalmarsa daban, mutum biyu kalmarsu daban, namiji kalmarsa daban, mace kalmarta daban. Amma Turanci fa guda ɗaya ne kawai. In za ka yi magana da mutum a gabanka kawai you ne, yaro you ne, mace you ne, namiji you ne, jama'a you ne, kowa you ne kawai, you you ne kawai, yaren you you ne. Amma ya zama me? An yaƙe mu, an yaƙi ƙwaƙwalwar mu, an mayar mana da shi wani abu. Yau wani in ya iya Turanci a duniyance shi malami ne. Ya je ya karanci Turanci, daidai kake da je ka karanci Hausa a jami'a. Kawai abin da yake ɗaga darajar wannan shine wannan yare ne na zamani, da shi ake duniyanci. Amma duk yare yare sunansa. Sa'ad bin Abi Waqqas yake cewa ya bunai, ya kai ɗan ɗana, idza talabta al-ghina, in kana son wadata, to fatlubhu fil qana'a, ka neme shi a wadatar zuci. Ma'ana iya abin da Allah ya baka ka gamsu da shi, kar ka taɓa wuce limit ɗinka. Fa innaha malun, ita wadatar zuci dukiya ce, la yanfad, ba ta ƙarewa. Domin kullum kana cikin biya wa kanka buƙatu, baka da damuwa. In ɗinki za ka yi, kana yi ne daidai da samunka. In abinci za ka saya a gidanka, daidai da samunka. In kyauta za ka yi, daidai da samunka. Shine ma'anar liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Mai kuɗi ya ciyar gwargwadon kuɗinsa, ya ci da kansa gwargwadon kuɗinsa, ya tumatar gwargwadon kuɗinsa. Wa man qudira alaihi rizquhu fa falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda aka talauta shi yayi gwargwadon iya talaucinsa.
Amma wani sai ga bai yadda da wannan ba. Abokinsa ya tashi ya yi fafutuka, ya je Legas, ya je Port Harcourt, ya je ina, ya samu kuɗi, ya dawo gari, ya ɗinka riguna yana fantamawa. Kai kana nan kana wahala, baka iya samun wannan ba, kuma ka ce sai ka sa irin rigarsa. To kaga za a ɗau wahala, sai ka kama adashi. Ran da ka ɗauka ka sai wani yadin, ranar zai sai wani kuma, sai ka sake sabo. Kila kai ne ɗauka na biyu, kuma mutum 10 na gabanka. Kaga kan a gama adashi a juyo ya yi kala nawa. Kaga ka shiga wahala kenan, baka yadda da matsayinka ba kenan. Amma in ka yadda da naka, shikenan, ɗan wanda ka samu wanke ta ka goge ka sa, duk inda zai shiga zaka shiga kai ma. Wa iyyaka wa tama, ka daina kwaɗayi, fa innahu faqrun hadir, shine talaucin da zai zo maka yanzu yanzu. Wa alayka bil ya'si mimma fi aidin nas, ka guji abun mutane, fa innaka lam tay'as min shay'in, babu wani abu da zaka kosa da shi na mutane ka nuna baka damu da shi ba, illa aghnaka Allah ta'ala an, face sai Allah ya wadatar da kai shi, mana sai wata ran kaga ka same shi. Ai na'am. Yace da'il hirsa ala dunya, ka daina naciyar neman duniya, ka daina naciyar kai kenan dole ka samu duniya, daina wannan, lamari ne na Allah subhanahu wataala, in ya ga dama zai baka. Wa fil aishi fala tatma, a rayuwa kuma ka daina kwaɗayi. Wala tajma' min al mali, kar ka je kana wahal da kanka tara kuɗi tara kuɗi, fama tadri liman tajma', baka san ma wa kake tarawa ba. Wallahi kwanan nan wani mutum ya rasu a nan New Market. Kullum in ka gan shi rigarsa ba ta wuce ɗaya biyu ba, kuma jesi ce. Duk mai son tara kuɗi za ga rigunansa robobi ne. Me ma'anar robobi? Jesin nan da kake gani sai ta shekara 10 ba ta mutu ba. To za ga wanda ya zama mai naciyan kuɗi, za ga irin rigunansa kenan. Ban fa ce kar ka sai jesi ka sa ba, kar ka ce zan ma lamba, ko ka ga kana da ita yanzu ka ɗauka da kai nake. A haka za ka gansu. Wallahi da ya mutu a account ɗinsa wajen miliyan 60 aka samu. To me amfaninsa? Baka ci ba, baka sha ba, baka sa riga ba, baka yi ado ba. Ha. Inna Allah yuridu an yara athara ni'amihi ala abdi. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yana so ya ga alamar ya ma wadata. Ya ganka ya gane eh ka gode abin da na ma. Allah yana son wannan. Saboda haka kai ko ba Allah ba, ‘yan adam ‘yan uwanka in sun san kana samu, suna so su ganka face face ai. Wallahi wani in ana ba da labarin wane mai kuɗi, in ya zo ya gan shi da gajaja sai ya rena shi kuma. A so yake ya ganka cikin kamala, kayanka mai kyau ne. Wannan alamar gode wa Allah ne. Ya danganta ne kau, ka sa kana wa mutane ƙafafa da takama kaman ƙaruna, to wannan shine ba a so. Amma a ganka face face clean, wani ma in baka da kuɗin sosai ma sai a riƙa ganin ka mai kuɗi. Amma bai daidai ba kana da kuɗi an zo neman ka a ganka wani iri. Wannan bai yi ba. Ana samun irin wannan jingim, ka je Kano ka gani, ka je Kwari ka ga wani a bakin ƙofa ana tutture shi, ana shiga ciki, ashe shi ne mai shagon, ku ne kuke raina shi. To dukiyar tashi ce, to ina amfanin ta? Ka rako kuɗi duniya kenan. Saboda haka in ka samu kuɗi wallahi ka ci ka more. In ka tara ma wani ya ce to baka san ma kila ɗan iska kake tarawa, da ya samu shi kenan ya bauɗe ta ba ya ta sabo. Allah ya sauwaƙa. Ya ce fa innar rizqa maqsumun, ka sani arziki rababban abu ne, Allah ya gama raba shi. Wallahi sai ka gama tara kuɗin a raba gadon a ba kowa nashi, wanda ya fara son a raban sai ga ya fi kowa talaucewa daga ƙarshe. Don a tunaninsa yanda suka zo mai dumus, to in ya kashe su ma haka za su sake zuwa. Ya mance wanda ya tara fa ya tafi. Kuma a ƴan uwansa da aka tara ba mai sauraron sa wallahi. In kana so ka ga abin da yake haifar da gaban ƴan uwantaka shine gado. Wani ya fi ƙarfin gadon sai ka ji ya ce wallahi sai an bashi kayansa, shi dai a raba a bashi.
Yace yana so ya ga wai ya riƙa ganin alamun abin da ubansa ya bashi. Nan ƙoƙari yake, baya so ku amfana ne kawai, ya fi ƙarfin abu ne, ba zai bar muku ba. Yace wa su'u dhanni la yanfa, mummunan zato wallahi bai da amfani. Faqirun kullu dhi hirsin, ya ce duk wanda ka gan shi kullun daga ina kake nema, ina za ka nema, wannan shine talaka. Wa ghaniyun kullu man yaqna, shi ko mawadaci shine wanda ya gamsu da iya abin da Allah ya bashi. Ina amfanin kuɗinka kullun a wahale, sai ka mutu a ce ka bar miliyoyi kaza, ina amfanin su? Wallahi yau a ce irin tunani, in kana da tunani mai kyau, ka auna irin Dangote da Arrajihi na Saudiya, wanda ya buɗe farkon bankin musulunci a duniya. Wallahi da tsufa ya zo masa, kusan 70% na dukiyarsa ya ƙarar da su. Ya fi kowa kuɗi a Saudiya. Gidan sarauta ma suna cin bashinsa. Amma ina yau ka ga Dangote shi ne nan, shi ne nan, wai tunanin ma ina zai daɗa bunƙasa kuɗin yake shi, bai tunanin ma ya zo ya huta, ya sa Allah a gaba. Ko Ɗantata da ya rasu, ka ji tsabar dukiyar da ya bari a duniya, kai ka ce anya akwai ƙwaƙwalwa a nan? Shi sa ni kullum wallahi ayar alhakumu takasur wallahi akan baki nake ga take aiki. Irin tara kuɗin baki dai to daban yake, domin tari ne na hauka, shi bai ci ba kuma ba a ci ba, sai ya mutu a ce ga su, wani ma ba za a gansu ba. Masu ɗiban kuɗi su kai waje su ɓoye, in sun mutu wa yake sani? Ba wanda yake sani. Shi dai da ya ji kunyar a ce ya sata, to gara kowa ya rasa. Dama ita ce hasarar Iblis, kowa ya rasa. Bill Gates da ya fi kowa kuɗi a wani lissafi na baya can, haka yake ɗaukar lokaci a rayuwarsa, ya je ya zauna a bakin kogi ya shantake kawai, ya manta da ma duk wani lissafin kuɗi. Kuma gidajen miskinai da talakawa da marayu da yake da su a duniya, wa ya san adadinsu? Matsalarsa kawai bayi da musulunci. Amma da yana da musulunci, da ya tara sadaqatun jariya. Amma ina, haka zai ƙare. Allah ya sauka. Saboda haka in dai kana da kuɗi kuma baka huta ba, sunanka talaka. In kuma baka da shi sai ɗan kaɗan kuma ka gamsu da shi, wallahi kai mawadaci ne. Malam ya ce azizun nafsi man lazima alqana'a, wanda zaka gan shi da izza ba mai raina shi, shine wanda ya rungumi wadatar zuci. Ai sai na ce ba ni zaka ci mutunci na, ban ce ba to balle ka ci. Wani ya bakan kuma ya je yana wulaƙanta ka a wani gu. Subhana ma da nake ganin sa kaza kaza, nan fa ya zo yana ce min wai in bashi kaza, nan ya zo yana kwankwasa min gida, ranan ban ma tashi ba, haka ya tashin. Kaga Allah ya ce la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. In zaka wa mutum, kar ka mai gori, kar ka faɗi baƙaƙen maganganu a kansa. Yace walam yakshif li makhluqin qana'a, bai nemo wadatar zuci a wajen wani ba, a abin da Allah ya bashi kadai ya gamsu da shi. Afadatna alqana'ata kullu izzin, afadatna alqana'atu kullu izzin. Yace wadatar zuci ta amfanar da mu dukkan ɗaukaka. Wa hal izzun a'azzu min alqana'a? Akwai wata ɗaukaka ne ko wani daraja da kake son ka samu matuƙar baka da wadatar zuci? Fasayyirha li nafsika ra'sa malin. In Allah ya baka wadatar zuci, to ka sa ta ta zama maka ita ce jarinka, ita ce abin da ka dogara da shi bayan Allah subhanahu wataala wajen nema. Abin da ka samu, ka yi ƙoƙarin juya shi, ka yi ƙoƙarin sarrafa shi, ka yi ƙoƙarin adana shi. Wasayyir ba'daha taqwa bida'a. To in ka samu kuma, ka sa tsoron Allah wajen kashewa. Ɗan abin da ka samu, ka yi ƙoƙari ka riƙa ajiye na lahira a ciki. Kar ka zama kana samu baka da lokacin yin sadaka. In aikin wata kake yi, wallahi sa'a ranka, ran da ka ji kilin na alert na salary, to kai ma yi ƙoƙari ka cire wani abu a ranan.
Da zaran ka bari kwana 3, shikenan fa sun ƙare kuɗin salary. Gwargwadon yawan salarinka, gwargwadon yawan burinka. Shi sa za ka ga masu aikin salary, da manyan da ƙananan, da an yi kwana 10 kowa kuka yake. Da mai samun 100,000, da mai samun miliyan ma, da mai samun 10,000, ba su kwana 10, dukkansu sai ka same su a complain. To don haka kuɗi na zuwa maka, to yi ƙoƙari ka nemi wani aikin Allah ka yi da shi. Ko ta dattijuwa, wallahi ta koma ga Allah, ita ba wani abu da za ta samu a duniya ta ƙarar da shi ita kaɗai, babu shi. Ko ice ta siyo za ta yi girki, wallahi sai ta san ma wani, ba ta ƙonar da shi duka. In icen nan ƙwaya uku ne, za ta ɗau biyu ta kuma aika ma wata da take tunanin ba ta da icen ma ƙwaya ɗaya. In magi ta siyo, sai ta san ma wani. In tumatir ta siyo, sai ta san ma wani. Ita ba ta san ta sai abu ta cinye ita kaɗai ba. In kuma ta dafa ta ba wani. Yanzu ta koma ga Allah subhanahu wataala. Allah kaɗai ya san alkhairin da ta samu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah yana cewa: "Anfiq unfiq alaik", ka bayar zan baka. Haka Allah ya ce. Kuma wallahi in dai zaka bayar, to Allah ko zai baka. Ka yadda da wannan, amma kar ka sa a ranka bari in yi sadaka, kila na je kasuwa yau zan yi ciniki. A kar ka riƙa wannan tunanin. Kai dai kawai ka bayar, tunda Allah ya ce bayar zan baka, to bayar din kawai, kuma Allah zai baka, domin shi yarzuqul abd min haythu la yahtasib. Allah yana azurta bawa ne ta inda bawan bai tsammani. La tughni fi hayatika an la'imin wa tas'adu fil jinani bi sabri sa'a. Yace a wannan duniyar zaka wadatu daga hannun mutumin banza, ma'ana mutumin da zai baka kuma ya wulaƙanta ka, zai baka ya ci maka mutunci, zai baka ya maka gori. To baka je ba ma balle baka, ko baka ce baka ba balle maka. To zaka wadatu da wannan. Sannan wa tas'adu fil jinan, kuma zaka samu aljanna bi sabri sa'a, da haƙuri na ɗan minti kaɗan da kai. Haƙurin da kai ka jure baka roƙa ba, wallahi sai Allah ya baka shi a aljanna. Me yasa Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab? Ina ba wa masu haƙuri cikakken ladan su ba tare da bincike ba. Haƙuri ba ƙaramin dama ba ce da in kai amfani da shi zaka samu daɗi. Allah ka azurta mu da wadatar zuci. Akwai wahala, amma in ka daure akwai daɗi. Kai haƙuri da yanda Allah ya yi ka. Kowa da ka gani da yanda Allah ya tsara masa. Shi mai shi Allah yana ta kwaɗaitar da shi, yana zaburar da shi ya riƙa alheri, kai kuma ka riƙa kamewa. Sai ka ga Allah yana kawo maka ta hanyar mai alherin ta inda baka tsammani. Wa sadaqa al-imam Shafi'i indama qala, Imam Shafi'i yayi gaskiya da yake cewa: umittu matami'i fa arahtu nafsi. Yace ina ƙoƙarin kashe kwaɗayina, in kakkashe su, in daure, in cije, in yi kaman ma ban ga abun ba, sai in hutar da raina. Fa innan nafsa ma tami'at tahunu. Yace ita rai duk sanda take kwaɗayi, to lokacin take wulaƙanta. Don haka yi ƙoƙari ka kashe kwaɗayin da yake zuwa maka akai-akai. Akwai wani abokinmu, duk lokacin da aka zauna kowa yana faɗan burace-buracensa, shi sai ya shiru. Ka ce, kai me yasa baka magana? Sai ce, ah, abin da ba ni da shi, ban da hanyarsa, sai kuma tsaya na tattauna shi. Ce ba wai ban da buri ba ne, ba ban da kwaɗayi ba ne, amma me amfaninsa yanzu? Ban da shi, ban da sanadinsa, to me zan zauna ina yi kuma? Wani yanzu zai zauna maka yana maka, in na samu zan yi kaza, zan yi kaza, zan gina kaza, gidan da zan yi sai ya fi na wane. Wane ce, ina, ai baka isa ba, wanda zan yi sai ya fi naka, ba fa kuɗin. Haba, kaga wani yana zancen ɗan bol, ni nake samun kuɗin wane, ina, ai in na je garin na yi kaza, na yi kaza, bai kuma kama hanyar fa da zai samu ba. Ko ya dubo wani mai kuɗin garinsu Ya ce, a ni ne mai wani ne, ai zan je gu kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. To ka neman mana tukuna. Allah ya sauwaƙa. Kaga da ya haƙura da wannan burace-buracen, ya taƙaita da ɗan abin da ya samu, shikenan ya huta. Ya ce wa ahyaitul qanu'a wa kana maitan, kuma zan rayu ko zan rayu ko zan rayar da mai wadatar zuci wanda ake ganin sa kamar matacce. Fa fi ihya'ihi irdi masunu, ya ce a rayar da marashi mutunci na kuma nake karewa. Yau in kana wa wanda baka da shi a unguwarku, kana da shi, kana ma mutane, zaka zama mai mutunci, mai karamci. Za ga suna girmama ka, suna darajanta ka. In yau wani ya zo zai ci maka mutunci, za su tsaya iya tsayuwarsu su kare ka, saboda me? Kana musu. In ko baka musu, su za su turo a kama ka. Yanzu bandit nan da kake ga ana yi, wani sai ka zama akwai makwabtansa fa a ciki, saboda me? Bai musu ba. Kullum yana fantamawa ya fi su, su kuma su yi ƙoƙari su cuno masa wani su wahalar da shi. Sai in ta fashe ne za a iya ganewa. Yace idza tama'un yahillu ko yahullu bi qalbi 'abdin, ya ce in dai kwaɗayi ya mamaye maka zuciya ko ya mamaye ma wani bawa zuciya, alathu mahanatu, ya ce wulakanci kuma zai samu daraja, ma'ana zai samu wato ɗaukaka, amma a wulakance zai zama yafi kowa wulakanci. Wa alahu hunun, haka kuma wulakanci zai riƙa ɗaga shi. Allah ya kare mu, Allah ya raba mu da yin abin da zai zubar mana da kima da mutunci. Ina ganin za mu tsaya a nan. Malam ya buɗe wani kafa ita ma dai ta wadata, ya ce yana daga cikin wadatar zuci ka yi ƙoƙari ka zama mai bayarwa, kar ka zama mai karɓa. Wanda za mu zo mu karanta, Annabi da kansa yake cewa al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla. Hannun da yake ɗauka, hannun da ke sama ya fi hannun da ke ƙasa, ma'ana hannun da ke bayarwa ya fi hannun da ke karɓa. To za mu shiga wannan gaba insha Allah a sati mai zuwa idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi na kuskure Allah ka yafe mana. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad.